Ya yi shirin yaƙi. Allah mai idanu bawa. Ya Allah mai idanu bawa. Wala yaro ba za ya haye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya. Ina gaida kowa kuma ina ma kowa sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farin cikin kasancewa da ku daidai wannan lokacin wanda nake gabatar muku da wannan faifan, wanda ko dai yaushe dai, musamman idan wasu abubuwa suka faru, dole dole abinda masu kallon mu ke buƙata shi muke yi. Muna maraba da gyara, ƙalubale, shawara, hannunka mai sanda, saboda me? Mu 'yan adam ne, ba komai muka sani ba. Godiya ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila wanda na sadaukar da wannan shirin ne ɗungurungun gare shi. Shiri ne akan wato sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello. Bayanai akan wani abu da ya shahi dambansa kai tsaye. Wannan damben da kuke gani dambe ne tsakanin Ali Kanin Bello da Bahagon Alka'oji, inda Ali Kanin Bello ya zubar da Bahagon Alka'oji cikin wani ƙanƙanin lokaci, wanda ya faru ne a cikin garin Kano, wanda ba kisan ɗaya Ali Kanin Bello ya yi ma a shi Bahagon Alka'oji ba. Saboda me? Wannan shine kisa na biyu wanda shi kan shi ya mai shine a cikin garin a Kano ta Dabo Tumbin Giwa, jami'ar dambe, wato gidan Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda wannan kisan ya zamana ya tabbatar da cewa kenan Ali Kanin Bello ya yi ma Bahagon Alka'oji kisa biyu, Bahagon Alka'oji bai bige shi ba. Kwatsam sai ga dambe ya zo ya kama su a cikin garin Sokoto, inda a damben daga farko ya taso da wani salo, wanda kuma daga baya damben daga ƙarshe zo ya ba wa mutane mamakin da ko shi kan shi ina tunanin a Bahagon Alka'oji bai yi shi ba, wanda ya yi ma Ali Kanin Bello wani mummunan kisa wanda ba ko da yaushe ba kowane ɗan dambe ma ke iya ma Ali Kanin Bello irin wannan kisan ba, duba da cewa a shi kan shi ya san bai ima Ali Kanin Bello da dambe, wanda idan kuna gani za ku ga Ali Kanin Bello ya kai shi a bayan fili, aka dawo ana dariya, wanda a wannan lokacin shi kuma Ali Kanin Bello confidence ko in ce ƙwarin gwiwa har ya mai yawa, amma kaddara in ta zo babu magani. Rayuwar dambe faɗuwa ba matsala ce ga ɗan dambe ba, face ma ɗaukaka ce, wanda duk wanda kaga an bige kamar shi Ali Kanin Bello ana murna, to lalle lalle abin kirki aka bige, ba abin banza ba. Yanzu ku duba ku ga wannan kisan wanda gaskiya ya ɗaure ma kowa kai a cikin duniya, la ilaha illallah, inda ya mai mummunan kisan da wallahi babu wani ɗan adam da ya tunanin hakan za ta iya faruwa face Allah subhanahu wa ta'ala. Ali Kanin Bello ya nemi a bashi fansar wannan dambe a cikin wannan gidan, wanda fansar ba ta samu aka ba ta bayo ba, dalilin a kwatsam Bahagon Alka'oji ya bar Sokoto ya koma a ainihin inda aka fi sanin shi da dambe, wato Marbar Yanya, yayin da kuma a can ɗin aka sa mai dambe shi da a Ali Kanin Bello still ranar Ajon a yi kullum garkuwar dutse, wanda dambe ne na kuɗi sannan kuma na ɗaukar fansa, wanda dama shi wannan gidan damben na ɓamɓarewa mun ba shi suna ne na gidan ɗaukar fansa da kuma gidan raba gardama, gidan ɗauki ba daɗi, duba da cewa akwai dambaye wayanda ba sa yiwuwa wani wuri, amma kwatsam sai daga an sa su a wannan gidan kuma sun yiwu. Da wannan dai aka sa wannan damben, wanda da aka zo wannan damben a ranar ya ƙayatar da mutane fiye da yadda a kowa ke tsammani, wanda dama dai wanda zai fi ƙwarin gwiwa a wannan ranar shine a masoyan Ali Kanin Bello, duba da cewa bai yadda wancan kisan da na Sokoto fin ƙarfi ne ko wani abu ba, wanda aka fito kwai da kwarkwata don shaida wannan damben. Yayin da aka jijjiga kowa dai a cikin filin, Ali Kanin Bello ya yi addu'o'in shi da ya saba da wasu abubuwa da yake gabatarwa.
Wanda aka jijjiga kowa, wanda dama wannan aƙida ce ta lamarin dambe, kayan a fara aka jijjiga kowa saboda ya samu ƙwarin ƙarfi, wanda damben yadda aka yi zaton shi daidai gwargwado haka ya kama. Wato Ali Kanin Bello shine ya bige a Bahagon Ali Kaoje, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon. Labaran Ɗan Gwamba ya tada shi, aka jijjiga shi, inda da aka zo kuma aka shiga cikin filin, wani abin mamaki da ya faru shine yanayin jiki na shi Bahagon Ali Kaoje kamar yana ɗan jin tsoron Ali Kanin Bello ne. Wannan kuma ya biyo bayan ne da wata hira da wani gida a wani bidiyo da Ali Kanin Bello ya saka, inda yake cewa shi buƙatar shi kawai ko faɗuwa zai yi a hannun shi ya taɓi jikin Bahagon Ali Kaoje, inda shi Bahagon Ali Kaoje wannan maganar ta tada mai hankali ba kaɗan ba. Wanda da aka shigo dai an kai Bahagon Ali Kaoje bayan fili ya kai su nawa, wanda sai da Bahagon Ali Kaoje ya so ya ɗan nauke cewar ba zai iya damban ba, yayin da shi kuma Idris Bambarewa ya ce sanin aiki rage wahala, sai ka ji an ida damban nan wallahi. Inda da aka dawo kuma Ali Kanin Bello yau sai ga Ali Kanin Bello da kafa. O'o, Allah mai yadda ya ga dama, abin da ba naka ba dole ka sa ido. Kafan ma kafar da Ali Kanin Bello ya mai dole kai dariya. Yayin da Idris Bambarewa ya ce wallahi wannan ba zai zama dalili na cewa ba za a yi wannan damben ba, sai an ci sai an ida wannan damben. Wanda da aka zo aka ci gaba da wannan damben, abin da ake tunani dai kamar yadda na gaya muku shi ya faru. Ali Kanin Bello ne ya bige Bahagon Ali Kaoje yayin da suka koma kenan kisa 3-1. La haula fi sha'atillahi ne ya bige shi ya bashi zaune. Yan uwa na ɗauka yayin da fili ya rukuce, wanda ke marabar yanya da dukkan inda supporter na arewa ko kuma ce supporter Ali Kanin Bello murna yake. Wani babban abin ban mamaki shine wanda yana daman Ali Kanin Bello munanan kisoshi farko farko wannan shekara ya bige Ali Kanin Bello a gidan damben Babura na Bature. Ba kowa ne ba illa ba tsohon Bahagon Mai Bulala, wanda yanzu ake mai lakami da Garkuwar Dutse, inda nan ma ɗin dai abinda ya saba ya da dai ba irin wa'ancan kisoshin da yake ma Ali Kanin Bello masu muni ne ba, amma dai abinda ya saba shi ya yi. Duk yadda kake ji da kanka matsayin ɗan dambe, wallahi akwai wanda Allah ya hore mai kai, wanda idan za ku ga yanayin damben nan kukan kun san cewa lamari ne na iyawa da kuma dubaru da kuma sa'a, amma ƙarfin ba ɗaya ba. La ilaha illallah, sai ga sarki ya faɗi kwanta tsakiyar fili, abin ba kyawun gani. Saboda mi? Saboda faɗuwar jarumi ba ta da kyau, wallahi tallahi faɗuwar mai ƙarfi ba ta da kyau. Daga nan dai aka ci gaba, aka zo dambe a Kano, wanda Ali Kanin Bello ya ganawa a shi Garkuwar Dutse azaba a cikin garin Kano, wanda wannan na daga ɗaya daga cikin kisoshin da shi Ali Kanin Bello ya yi ma shi Garkuwar Dutse a cikin garin Kano, wanda a duk wanda ya ga yanayin kisoshin ya san daman haka ya kamata a ce damben su ya kasance. Amma kun san yadda na gaya muku, duk yadda mutum ke dambe, lalle lalle akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma shi ba yadda ka iya. Duk yadda kake ci da wuta, shi wallahi sai ya bige ka. Yayin da Ali Kanin Bello dai ya jero mai kisoshi wanda ba kisa ɗaya bane ba fa. Dambe su dambe ne mai ƙayatarwa, duba da cewa insha Allah idan dai za su yi dambe, duk kisan da za a yi za a ga bai cika daɗewa ba, mai rabon bara zai kaya. Inda Bahagon Ali Kaoje kamar yana mamaki ne ko ya fita. Abin mamaki saman abin mamaki, wanda haka zalika wannan damben shi kan shi a nan dai cikin gidan damben Kano ne, babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wacce a ke kawar Sokoto, ko kuma in ce riga ɗaya da cibiyar dambe Sokoto, inda shi ma wannan damben dai Ali Kanin Bello dai ne ya sake a bige shi dai Garkuwar Dutse, wanda yanayin damben za kai kanka ka sani cewa akwai ban fifiko na ƙarfi da sauransu, wanda amma ita fasa'a daman ita kowa ke nema a dambe, amma dai nan ba a same ta ba, inda Ali Kanin Bello ya sake bige shi Garkuwar Dutse, wanda gobe idan hali za mu kawo muku wani shiri wanda za mu tattauna, wanda a hayya wannan kisan kun ga da ya kasance yayin da ba ma wani duka ne aka yi ba, aka faɗo gaba, dole dole shi a Garkuwar Dutse kamar ya dafa da kansa, wanda insha Allah kamar yadda na yi muku bayani, insha Allah gobe za mu kawo muku shiri dangane da Wasu abubuwa da suka faru tsakanin Ali Kanin Bello da kuma abokin dambensa, wato Dogon Kyallu, wanda na san da cewa tabbas tabbas mutane suna jiran su ji bahasi akan wannan lamarin insha Allahu. Wannan haka zalika wani dambe ne da ya haɗa su da Ali Kanin Bello da shi Garkuwar Dutse, wanda a wannan damben da ya kisa biyu Ali Kanin Bello ya ma Garkuwar Dutse, saboda da ya mai kisa na farko ya tuzo da tangarɗa cewa kamar ba a yadda da kisan ba, inda aka sake dawowa kuma kun san dai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi inda dai la haula fi sha'atillahi. To wannan ba kisa ne ba saboda ragas, kuma wannan ba shi ne ragas na farko da suka saba yi ba, sun saba yin haka. Zalika daga raicin damben sarauta Alƙalan Bello, babu kisan da aka ma Alƙalan Bello wanda ya bawo mutane mamaki kuma wannan kisan da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro ya mai a garin Argungu. Duba da cewa Wuta Wuta Bahagon Aliyaro kamar lokacin shi ya kare daidai damben kisan gashi ga yadda yake. Idan mun kare, dole dole za mu gaba ne. Gabar ita ce dambe tsakanin Ali Kanin Bello da kuma a Garkuwar Cindo, wanda tsohon sarkin dambe wato Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello.
Idan na ce haka, ina
A farko dai sun yi dambe a inda Ali Kanin Bello ya yi ma a Garkuwar Cindo kisa biyu a garin Ogere, inda shi kuma Garkuwar Cindo ya mai kisa ɗaya a garin Benin, wanda dai wannan shine kisa na farko da shi Ali Kanin Bello ya yi ma Garkuwar Cindo a cikin garin Ogere, wanda wannan kisan ya zo ne da wani a sabon sauyi, inda duk wanda zai ga kisan zai ga cewa ba maganar da ake yi na Ali Kanin Bello sai in ya rataya ne zai kai ka ƙasa ba ko kuma yaya, wanda daman kuma Hausa sun ce wanzami baya son jarfa. Ku duba inda dai shi Garkuwar da ke bugun mutane suna faɗuwa, ashe shi kan shi idan aka bige shi daidai wannan jijiyar tamu kwallahiya, kamar yadda muke cewa da harshen Sokoto, shi kan shi ba ɗaukewa yake ba. Wanda idan za ku duba da kyau za ku lura da wannan. Ku duba ku ga yana samun Garkuwar Cindo a nan, bayan dai ya riƙe shi ɗin na ya wato musa shi yana samun Garkuwar Cindo a nan tun nan ya ƙare. Kun ga inda ya taba shi tun nan ya ƙare da Garkuwar Cindo. Wallahi ko ya bige shi ko bai bige shi ba sai ya faɗi. Liman ne baya, wanzami ne baya son jarfa. Wanda wannan damben kamar yadda na gaya muku an yi shi ne so biyu, inda Ali Kanin Bello ya buge Garkuwar Cindo, kuma Ali Kanin Bello ya yi ma Garkuwar Cindo alƙawalin cewa idan gobe ka so fansa zan baka, wanda bayan da ya mai kisa na biyu dai, wanda shi kashi ya faru ne a kamar yadda kuke gani a cikin garin Ogere, wanda damben nasu dambe ne na ƙwararri, musamman shi dai Garkuwar Cindo, wanda dukan duniya tana jinjina mai akan jaruntaka, iya dambe da sauransu. Na'am, wannan shine kisa na biyu wanda duk dai an yi shi ne a nan cikin garin Ogere, kamar yadda kuke gani gashi nan dai. Damben daman damben manya ka'ida ne sai an samu wannan, sai an yi karatu, sai an dan yawwa, ka'ida ne, ba haka kawai ake zuwa ba, sai an karanta an gama shiga sannan aje. Yawwa, har shagon niga haka yake shi ma. Lokacin za ka ji ranka ya ɓaci kamar a yi sauri a buga, wanda kai kuma da ke waje baka san abin da suke gani ne ba. Wallahi tallahi wannan tsakanin da ka gani, kamar yadda na ji wani mawaƙi a san yana cewa ya fi Lagos tsayi, wanda shi wannan kisan shi kan shi idan za ku duba daidai wannan dai abin nan ɗin dai ne, jijiyar nan ce da ya ƙara zabga mai hannu, inda still ya sake wucewa da shi a la haula fi sha'atillahi, yayin da ya bawa a Garkuwar Dofansa a cikin garin Ibadan, wanda ana gab da tashi ma ana sarƙe, yayin da shi kan shi a Garkuwar Cindo Allah subhanahu wataala ya bashi sa'a, duk da hurar mabusa cewa rafiri yana nuna cewa tsaya, amma duba da cewa har shi Alƙanin Bello daidai wannan lokacin bai daina dukan Garkuwar Cindo ba. Dalilin da ya ja kenan wanda aka ba da wannan kisan da Garkuwar Cindo ya ma Alƙanin Bello a cikin garin Ibadan, wanda kamar yadda nake gaya muku, gobe insha Allah za mu kawo muku kashe-kashe na shi Alƙanin Bello da ayi kullum, ko kuma in ce zan kawo muku na kundin ayi kullum, wanda a tunda muke gabatar da shiri insha Allah mu taɓa kawowa ba, wanda ko da dai kashe-kashen shi ne insha Allah za mu yi ƙoƙarin tabbatar da cewa mun kawo muku gobe. Haka zalika akwai na dattijan 'yan dambe, wato Dogo na Ginga, Dogo Mai Takwasara. La haula fi sha'atillahi, sarki ya kwanci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwar jarumi ba kyau.
Ana haka dambe ya sake haɗa Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo a garin Sokoto, wato dambe ne da maimai, inda wannan damben turmi ɗayan da aka yi na farko ma wallahi ya fi wasu turmi 50 ko 70 na wani damben wanda ba haka ba, wanda gashi nan da irin kuke gani ba sai an ci komai ba. La ilaha illallah. Kai, Garkuwa rodi ne malam. Yadda aka ce Garkuwa rodi ne, ka tabbatar da Garkuwa rodi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yayin da ko ina wallahi fili ya A Garkuwar
Wai yo kai duniya in dan adam in dai dambe ne, in ba Wa ke ɗauke wannan balbalin bala'in wanda A nan fa kowa fara gajiya.
Ali Kanin Bello ya bi shi. Ya riƙe shi yana ta tashi da shi. La ilaha illallah, Garkuwa ya riƙe, ya riƙe.
Musamman Ali Kanin Bello, don idan za ku kamar yadda za ku gani, Ali Kanin Bello ya kawo duka wanda da kanshi ya je ya faɗi saboda yanayin gajiya.
La ilaha illallah. Ga dambe nan dai. Ga dai dambe nan dai. Kai jama'a.
Gashi nan wanda shi kuma Garkuwar Cindo ya biyo shi, wanda shi kashi Garkuwar Cindo banda issue na gajiya kila sai ya bige Ali Kanin Bello, amma ina Ali Kanin Bello still namiji ne, ya yi ƙoƙari ya ci gaba da kai mai naushi kuma bai bashi ya taba shi yadda yake nufi, wanda wannan damben ko an dawo ba zai yi daɗi ba. Rana ta biyu ta zo aka saka wannan damben, wanda wannan damben daman an gaya muku maimai ne, wanda damben na farko bai yi kisa ba, haka aka tashi can jaras, wanda da aka dawo na biyu kuma a turmin farko wani abu ya faru wanda Ali Kanin Bello ya bigi Garkuwar Cindo, wanda yake complain da cewa Garkuwar Cindo ya taba, yanda alƙalin wasa ke nuna a ci gaba da wasan, shi kuma Garkuwar Cindo yana bayanin cewa fa wallahi ƙarya ne, hannun shi bai kai ba. Ali Kanin Bello ya ce maganar banza ce, hannun shi ya kai, wanda dai daga ƙarshe aka yanke hukunci akan cewa a dawo a ci gaba da wannan wasan, wadda wannan wasan ba ta yi ma bil adama daɗi ba, duba da wani kisa da aka masarki a nan wurin, wanda kuma ba matsala ne fa, dambe haka yake. Sarki Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo tsakaninsu tabbas ni dai na san ba mai gudun faɗuwa, faɗuwa ba ta rage mu wani daga cikinsu, amma da kisan da ya ma Ali Kanin Bello wani kisa ne na ƙwarewa da kuma abin mamaki, wanda a dai wannan jijiyar ce wanda kuke gani a halin yanzu, wanda shi gashi Garkuwar Cindo wannan kisan ya ɗaure mai kai. Ali Kanin Bello ya nemi a bashi fansa a cikin gidan damben Sokoto inda aka yi wannan damben, yayin da dai fansar bata samu ba, wanda dalilin wannan damben Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo suka aje wani babban tarihi. Ba kowane tarihi ne ba illa wani masoyi na Ali Kanin Bello wani a kira Umar Bature, wanda ɗan majalisa ne na Abuja, ya aiko naira miliyan 1 da cewa shi fa bai yadda an bige Ali Kanin Bello ba, da cewa a bawa gwanin nashi fansa. Wanda aka yi wannan sanarwar duniya babu inda wannan sanarwar bata je ba, wanda kuma damben dai a cikin ikon Allah ya an yi damben kamar yadda ya umarta. Sai dai damben wani abun mamaki shine idan za ka duba yadda yanayin damben yake, wanda da aka fito dai bayan al'ada ce da mata 'yan dambe, sai da aka jijjiga kowa. La ilaha illallah. Ali Kanin Bello sarkin dambe, sarki mai tuta uku, sai da ya je wurin Baba Dan Moyi aka jijjiga shi. Ka duba zubin mai ƙarfi, ka duba jijjiga hannun mai ƙarfi. La haula wala quwwata illa billah. Kai in ban da kaddara za a yi mutum ɗaya daga wannan? Ali Kanin Bello ya ji tambura, ya ji tambura, ya ji tambura, yana wurga hannu har Baba Dan Moyi ya ce bari in kauce haɓata, wallahi dukkan na Bello ya ɗaukar. Ba irin su Garkuwar Cindo da mazaje na dambe ba malam, kai ta za a yi mutum ya taka dambe da Ali Kanin Bello? Allah Ubangiji ya kara musu lafiya da nisan kwana gaba ɗayan su. Haka zalika shi kan shi jarumin jarumai, wato Garkuwar Cindo, la ilaha illallah, gudu babu, tsoro babu, la haula fi sha'atillahi. Ya zo ana jijjiga Garkuwar Cindo yayin da Tambol ya zo da naira miliyan 1 ɗaya yana nunawa, kuma Tambol sai da ya ɗauki microphone ya yi bayani wa mutane, inda dambe ya bada mamaki shine kamar yadda za ka gani yadda aka yi damben aka ƙare cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda yana da kyau bara mu jira mu ga.
Naira miliyan 1. Garkuwar Cindo ya samu nasara a damben da ya gabata. Yana biya. Ya kusa kai shi daga 'yan gurmada.
La ilaha illallah, wai har an gama damben miliyan 1 an bige kenan. La haula wala quwwata illa billah. Yayin da ta ko ina yan kallo suka zo suna ta ihu. Haka dai bai kare ba sai da ɓamɓarewa still Marabar Nyanya ya sake sanya dambe na Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo a nan dai gidan damben Marabar Nyanya, inda Ali Kanin Bello ya tabbatar da zai je kuma ya je. Din daman wanda a ranar da Ali Kanin Bello ya sauka zai yi damben ne gobe da Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello bai shiga Maraba ba sai yau wuraren ƙarfe 1 na dare, wanda hakan ya sa ɓamɓarewa bai kasa a gwiwa ba, ya sa aka fira da Ali Kanin Bello don a tabbatar da cewa ai Alifa ya zo za a yi damben, duba da cewa ko damben da aka yi Sokoto, Ali Kanin Bello da ya sauko da ya fito daga Katsina bai zarce ko ina ba sai gidan dambe, inda da aka zo gidan damben ma na can ma Marabar Nyanya, damben ma ya yi ba da mamaki. Kamar yadda kuka gani, daga taka damben zuwa kare shi, dambe ne da aka yi cikin sakan 7 aka kare shi, daga taka damben zuwa kisa, wanda wannan ya tabbatar da Ali Kanin Bello yana da kisa huɗu a wannan shekarar da ya yi Garkuwar Cindo, yayin da Garkuwar Cindo ya yi mar biyu. Na gaba shine Boka Dogon Kyallu, wanda rigimar ta kwanakin nan musamman ko in ce ta je take akan shi, wanda bayan dawowar shi dambe dai ya ga azaba wurin Ali Kanin Bello. Wannan ɗaya ne daga cikin kisa da Ali Kanin Bello ya mai a cikin garin Kano, kuma ya bige shi a Sokoto. Haka zalika wannan kuma da kisa ne wanda ya mai a Marabar Nyanya, yayin da kisan ya yi muni ya bige Boka, Boka ya faɗi da layu da karhuna da dagumma gaba ɗai na Boka suna ga jikin shi, amma duk da haka sai da Boka ya sallar kura aka dawo ana neman rayuwar Boka, wanda da ƙyar ya dawo. Ali Kanin Bello still a cikin gidan damben Sokoto ya bankaɗe Dogo Mai Takwasara a wani dambe mai ban mamaki. Kamar yadda ku za ku gani, shi kanshi an fara shi ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har an an ƙare. Ji wannan wanda ke baya, subhanallahi. Shagon Sakkwato ya ƙarasa haƙuri, an bige mai gidan shugaban shi, subhanallah. Yayin da dai still damben ya sake haɗa su a cikin garin Kano, inda shi kanshi a wannan damben na jihar Kano still Ali Kanin Bello shine ya lallasa Dogo Mai Takwasara, wato dattijon yan dambe nake kiran shi, a inda ya bige shi, wanda idanuwanku za ku su gani a halin yanzu, wanda Ali Kanin Bello sarkin dambe ne wanda ba a taɓa irin shi ba. Cikakkun tuta uku, Ali Kanin Bello shine sarkin dambe mai tuta uku, wanda insha Allahu, insha Allahu a cikin satin nan akwai shiri nawa wanda na sa suna Raba Gaddama, wanda insha Allahu za ku ga abubuwan da duk ba ku yi tunani ba. Ba ina magana ɗan ɓangaren Gurma da ba, a duk ɓangarorin guda biyu insha Allahu wannan gardamar za ta rabu, alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nan dai yadda aka saba yin shi haka aka ci gaba da yin shi, yayin da dai Ali Kanin Bello ya riƙe Dogo Mai Takwasara cikin wani a lokaci da ya rutsa shi, duk sai da ya mutse shi, sannan ya buge shi ya faɗi ƙasa. La ilaha illallah, da ya kai kwanci. Duk da fa shi ma fa Dogo Mai Takwasara ya bige Ali Kanin Bello a cikin gidan damben Sokoto, kamar yadda idanuwan ke gani. La haula wala quwwata illa billah, wanda dole dole ne a Dogo Mai Takwasara ya yi wannan damben. Ali Kanin Bello ya ci babba ya ci ƙarami, saboda wannan kisa ne wanda Ali Kanin Bello ya fara yi ma Dogon Dogo, shine a cikin gidan damben a Marabar Nyanya, wanda a nan ne fa suna Dogon Dogo Mai Takwasara ya fara fitowa da kuma tabbatar da jarumtakarsa, saboda ganin yanayin shi Dogon Dogo Mai Takwasara, yanayin yadda yake dambe da Ali Kanin Bello yake nuna ma cewa bai da tsoro, amma dai ya duk mota yaƙi shi sai da Ali Kanin Bello ya tumbuke shi, inda har ya tashi yana complain, wanda ni fa duk wanda ke cewa Ali Kanin Bello ko kuwa ke kora ta ya, wallahi mace na ɗauke shi ba namiji ba. Ga damben nan da shi kuma Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige Ali Kanin Bello a cikin garin Sokoto. Ku duba, shi ma fa hannu ya sa ya jawo ya faɗi, wanda bai dambe bai sake haɗa su ba kuma sai damben sarauta final, inda Ali Kanin Bello ya fara bige Dogon Dogo Mai Takwasara turmi na farko, ko kuma in ce karon farko, wanda ana taka damben tun da dogo, wanda ga kisan nan ba a ba da kisan ba, duba da cewa wai an ce Ali Kanin Bello kokowa ce ya yi amfani da ita ya kada Dogon Dogo Mai Takwasara, amma bayan babu mai canza Dawo a da Ali Kanin Bello wanda kamar yadda kowa ya sani, Lamari ne wani zai hana
Wannan gida ya cika da mutane. Jami'an gwamnati cikin wannan gida. Ko ina kana gani. Jama'a sun cika wannan gida.
Allah subhanahu wataala cikin ikonsa
An ƙara kuɗin shiga saboda a rage yawan jama'a, amma abu bai ragu ba.
Kuma haka ta
Ali Kanin Bello ya riƙe shi.
La ilaha illallah, ya bige Dogon Dogo, wanda wannan ya tabbatar da shi sarki mai tuta, wanda Tarihin dambe ba a taɓa irin haka ba, ba a taɓa ba ba. In dai a baya ne, a yanzu ma ba a yi ba, sai dai in dai za a yi ɗin nan gaba. Haka zalika, babban wani abin a zo a gani da Ali ya yi cikin dai kariyar damben ya shine bige Shagon Audun Tunga, wanda yake gwajin ƙarfinsa cewa yana iyawa, yanda dai Ali Kanin Bello ya mai mummunan kisa kuma cikin ƙanƙanin lokaci, wanda a ɗana cike cewa kisan na ƙila bai wuya ba, kamar ka tunkuɗe turmi kamar mutum imari budurwa, wanda wannan damben shi ma an gabatar da shi ne a cikin garin Kano. Sannan kuma wani babban still abin da zaka sake jinjina ma Ali Kanin Bello, wanda cewa jarumi ne, ko mutum na so ko baya so, shi ne Bigi Dogon Bahagon Zayyanu ya yi a damben sarauta. Duba da Dogon Bahagon Zayyanu yaro ne mai wanda Dogon Bahagon Zayyanu an fara damben lafiya lau, amma ƙara damben an ƙare shi ne da bandeji a ka. A nan za ka jinjina ma dukan wayannan guda biyu. Shi Dogon Bahagon Zayyanu ya yi jaruntaka wanda har ya samu rauni, amma sai ya dawo don ci gaba da damben shi. Duk wani abu da ya kamata ya yi a matsayin nuna jaruntaka, Dogon Bahagon Zayyanu ya yi, inda ya duba mota ya ke daga ƙarshe ya ke shi ya baro. Jama'a, shirin da za mu kawo muku gobe insha Allah, kuma yadda na yi muku bayani, a insha Allah zai ƙayatar da ku fiye da wasu shirye-shirye a baya. Tarwa dan akwai tarzoma da ta taso wanda insha Allah za mu shiga, za mu yi magana a kanta, kuma za mu fille fille da kuma wasu abubuwa still da sun ka shafi Ali Kanin Bello da dambensa, haka zalika da ayyukan da kuma Dogo na Kinga, wato Dogon Dogo Mai Takwasara. Da ƙarshe, wannan yaron ni dai na jima ban ga yaro wahalalle wanda ya wahalar da Ali Kanin Bello ba a duniyar dambe irin wannan yaron. Duba da ka duba bugun da Ali Kanin Bello ke ma wannan yaron, amma yaron ya ɗauke, ya taso da bakin shi, ya bigi cikin shi, ya bigi baki, ya bigi kan shi, amma yaron nan ya ƙi faɗuwa. Jama'a dai kun saurari wannan bayanin ne ko kun kalla daga bakin Shamsu Shagon Niga. Mai muku fatan alkhairi a koda yaushe, da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadodin mu a cikin wannan watan. Da wannan nake cewa mu kasance gobe kamar yadda na yi muku alƙawari inda da lafiya dan gabatar muku wannan shirin da na yi muku alƙawari. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.